Wasu malamai sun tafi akan wajibcin yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce kuma a'a, sunna ce muakkada, sunna ce mai ƙarfin gaske. Ba wanda zai bar salatin manzon Allah sai dai rafkananne gafalalle. A kowane sallah ta yanki na ƙarshe ki salatin annabi. Akwai salatin annabi a ciki. Salatul fati aka ce ayi? A'a, salatin wa? Salatin annabi ne wanda annabi ya koyar, wanda Allah yake yi wa annabi, mala'iku suke wa annabi, kazalika kuma wane mutanen duniya suka ɗauka suke yi. Wannan shine saƙon. Ubay ibn Ka'ab ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce qultu, nace wata rana na dubi manzon Allah sai nace masa ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, yaji Ubay ibn Ka'ab, nace ya manzon Allah, ya ce nace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inni uksiru salata alai, lalle ni ina yawaita yin salati a gare ka. Fa kam aj'al laka min as-salat, yaya adadin kamar nawa ya kamata in sanya maka salati? A fa kam aj'al laka min salati, kamar nawa ya kamata in sa maka a cikin salati na, so nawa ya kamata in yi? Fa kala, sai manzo Allah ya ce ma shi ita yadda ka so, in ka so ka yi 100, in ka so ka yi 1000, in ka so ka yi 10, in ka so ka yi 20, yadda ka so. Kala ya ce qultu, sai na ce an rubu'u, in sanya 1 bisa 4 salatina da duka duka nake yi. Kala, sai manzo Allah ya ce ma shi ita yadda ka so. Yace fa in zitta fa huwa khairul lak, ya ce idan ka ƙara ya zame maka alkhairi. Yace qultu, nace to annisfu, zan sanya rabin wuni na gaba ɗaya salati dan dinga maka, ko rabin al'amura na da nake yi. Kala sai ce ma shi ita yadda ka so, ma shi ita yadda ka so. Fa in zitta fa huwa khairul lak, idan ka ƙara alkhairi ne a gare kan ji manzon Allah. Kala sai ce fasulusaini, dan sa 1 bisa 3 rayuwa na salatin ka ne. Kala ya ce ma shi ita yadda ka so, fa in zitta fa huwa khairan lak, ya ce idan ka ƙara alkhairi ne a gare ka, in ji manzon Allah. Qultu, ya ce to aj'al laka salati kulluha, zan sanya gaba ɗaya rayuwa na duka salati dan dinga maka. Kala ya ce izan tukfi hammak wa yughfar laka zambak, Allah zai yayi maka damuwanka kuma Allah zai gafarta maka zunubinka. Kin ji falalan salatin annabi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba salatul fati aka ce ayi ba, salatin annabi. Salatin annabi, salatin annabi daban, salatul fati daban. Ina fata an gane. Wannan shine haƙiƙanin salatin da manzon Allah ya koyar. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kun ji salatin annabi yadda ya koyar? To, wannan salatin dai salati ce wacce Allah Maɗaukakin sarki ita ce ya ce da shi da mala'iku shi suke yi. An gane? To, sai wata ta bayyana ana ce mata salatul fati. Wace ce ita? Wannan littafi ne na 'yan ɗariƙa sufayi wanda ake kiransa da suna Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Wannan shine Qur'anin 'yan ɗariƙa. Duk wani abin da suke ɗauka a cikin wannan yake. Kun ji wancan salatin? To bari mu ji salatul fati ta ina ta samo asali. Ya ce wa amma a shafi na 57, ya ce wa amma fadlu salatul fati lima ugulika, manzo Allah bai koyar da ita ba fa. Ya ce amma falalan salatul fati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ugulika. Ya ce faqad sami'tu shaykhana, ya ce na ji malaminmu wai radiyallahu anhu ya kulu yana cewa, ba manzon Allah ba ne ba fa, ba sahabi ba ne, tsakaninsa da manzon Allah ma ya fi shekara 1000 da ɗori. Yace kuntu mushtagilan bi zikri salatul fati lima ugulika, ni wai ya shagaltu da maganar salatul fati lima ugulika hina raja'atu min alhajj, lokacin da ya dawo daga haji, Ila Tilmisan, zuwa Tilmisan, lima ra'aitu min fadliha, saboda abin da ya gani na falalanta. Wa huwa anna al-marrata al-wahida, salatul fati so ɗaya tana daidai da fi 600 alfi salatin, tana daidai da salati so 1000, tana tattare da salatai, tafi falala akan sauran salatai so 6,000. Wa inna man zakarha marra wahida, duk wanda ya karanta ta so ɗaya, wa lam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, in ya karanta salatul fati bai shiga aljanna ba, falyaqbid sahibuha inda Allah, yayi riko da wuyan wanda ya zo da ita a gaban Allah. Da haka maganar da ya faɗa akan duk wanda ya karanta salatul fati idan bai shiga aljanna ba, ya riko da wuyan wanda ya zo da ita, kin ga ba manzon Allah yake nufi ba. Idan manzon Allah yake nufi, to lallai in ya ce a riƙe wuyan manzon Allah, duk wanda ya ce a riƙe wuyan manzon Allah musulmi ne? Ya kafirta, dan ya walakanta manzon Allah. Yace wa huwa annal marratal wahida, karanta salatul, ya ce sai na ci gaba da karanta ta. Sannan bayan haka, okay, wa huwa annal marratal wahida hina rajatu ila tilmisal ko, wa huwa annal marratal wahida wa qad zakara sahibul wuldi, wa qad zakara sahibul wurdi, ya ce lalle wanda ya ambaci wannan wuridi, na dan yi tsallake ne akan karatu. Hina rajatu min tilmisan wa huwa annal marratal wahidata, marra ɗaya ka karanta ta so ɗaya tana daidai da Qur'ani ne, tana daidai da kai falalanta ya fi salatai so 6,000. Yace wa qad zakara sahibul wurdi, mai wuridin Muhammadul Bakari, Muhammadul Bakari ba manzon Allah ba, Muhammadul Bakari As-Siddiqi nazilu Misra, wanda yake shine dan garin Misra, ya kasance kana kutuban, shi kutubi ne. Wai radiyallahu anhu ya faɗa cewa duk wanda ya karanta ta bai shiga aljanna bai riko da wuyan wanda bai ya zo da ita. Yace sai na zauna ina karanta ta har na dawo zuwa Tilmisan. Falamma ra'aitu salata fiha, ya ce to don haka da wannan ne tabbatar da cewa salatul fati tafi me, tafi salatul Ibrahimiyya a wajensu, kuma tafi me, tafi qur'ani so 6,000. Gashi nan za mu karanta yanzu. Yace wa akhbarani, kuma ya bani labari, bi annal marratal wahida, ka karanta salatul fati so ɗaya, ta ajilu min alqur'ani sittu marrat, tana daidai da qur'ani so shida. Sai ce summa akhbarani saniyan, sai bani labari annal marratal wahida, ka karanta qur'ani so, ka karanta salatul fati so ɗaya, ta ajilu min kulli tasbihin waqa fil kauni, tana daidai da duk wani tasbihi da ya faru a duniya, wani zikirin ga dukkanin wani zikiri kuma, wa min kulli du'a'i, da dukkanin wani du'a'i, kabirin aw sagirin, ƙarami ne ko babba. Yace wa min alqur'ani 6000 marra, salatul fati ta fi su qur'ani so 6,000 a wajen su, li'annahu min al-azkar, wai saboda wannan zikiri ne shi ma. Waye ya zo da Salatul Fatih? Shine Muhammadul Bakari. Shi kuma ya ce wai ya shiga Kaba ne, ya zauna tsawon kwana 40 ba ci ba sha ba kashi ba komi, sai mafarki sai aka bashi ita. Shine sai ya zo da ita ya mika ta wa shi kuma Shehu Tijjani ya karɓe ta. To wannan salatin ita ce salatin da ake ta taburza a kanta. Kun ji matsayinta? Ga wanda manzon Allah ya koyar, ita kuma ga mene, su kuma ga wanda suka kawo. To saboda haka wannan salatin ba ita ce salatin da manzon Allah ya koyar ce a dinga yi ba. Salatul fati kenan. Wa salatin da manzon Allah ya koyar ce Allahumma salli ala Muhammad salli ala Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. To wannan falalan na salatul fati da suka ce wai tafi Qur'ani sau 6,000, manzon sahabban manzon Allah sun sani? In sun sani me yasa ba su yi ba? Suna ƙarya su ce sahabban manzon Allah sun sani, wai Sayyidina Ali ya sani. Alhali shi Shehu Tijjani ya tabbatar da Salatul Fati babu wanda ya sani cikin sahabban manzon Allah. A cikin Jawahirul Ma'ani mutum ya tafi kaɗan, shafi na 59, ya tabbatar da cewa manzon Allah, sahabban manzon Allah duka ba su san Salatul Fati ba. Ya kawo a nan ya ce wa hal kana sayyidul wujudi aliman bi hadha al-fadl al-mutaakhir fi waqtihi? Yace shin manzon Allah ya san wannan falala na Salatul Fati? Qala na'am, ya ce huwa alimun bihi, ya sani. Yace walima lam yazkurku li ashabihi, me yasa bai faɗa wa sahabbansa ba? Salatul Fati ta fi Qur'ani so 6,000, ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda da su ajma'i da gaba ɗayan su saboda wannan alkhairi. Sai ya ce mana ahu amrani, abu biyu ne hana ya gaya musu. Abu na farko, annahu alima bi ta'khiri waqtihi Wai manzo Allah ya san jinkirin lokacin sanin salatul fati bai yi ba. Adami wujudi man yazharuhu Allahu ala yadihi, kuma wanda ya kamata ya zo da salatul fati shine Shehu Tijjani, wai bai kamata, wai bai bayyana ba, shi yasa ba bai faɗa ba. Abu na biyu, annahu law zakara lahumul fadlul azim, wai da manzo Allah ya gaya musu falalan salatul fati fi hazal waqt, a wancan lokaci, da abin da take ɗauke da shi mai yawa, da sun yi kwaɗaye su samu wannan alkhairin. To shi yasa bai gaya musu ba, sai ya bari sai Shehu Tijjani ya bayyana sai ya gaya masa. Wallahi wannan maganan ƙarya ne. Manzo Allah bai san salatul fati ba, sahabban manzo Allah ba su san salatul fati ba. Yawa, kuma manzo Allah bai koyar da ita ba. Da haka ba daidai ba ne ki ce a ce ayi salatul fati ki me za ki yi? Salatin annabi. Wannan shine abin da manzo Allah ya koyar. Ina fata an gane. To su ma daga cikin malaman su akwai waɗanda idan ba su samu matsala ba sukan karanta abin yadda yake. Shehu Inyasi, na tsammanin na fito da littafi, a ba wannan littafin ba ne, a cikin Firiya da Tafsir ne. A Firiya da Tafsir a ƙarƙashin wannan ayan, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku inna Allaha, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, suna salati wa annabi Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku wanda kuka imani, ku yi masa salati, ku yi masa biyayya, kuma ku mika wuya abin da ya zo da shi. Shehu Inyasi ya ce shine salatin annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ce wannan shine salatin da ake nufi, ba wancan salatin ba. So don haka duk wanda ya ce salatul fati ta fi salatin annabi zindiki ne, arne ne. Kuma ba shi halatta a bi mutum sallah idan ya ce salatul fati ta fi salatin annabi, saboda ya kawo wani abu wanda wani ya kawo, Muhammadu Bakar ya kawo shi, kuma ya ce wai mana manzon Allah bai kai wannan ba. Ina fata an gane. Saboda shi yasa manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku baya cika sai na ya so ni fiye da yadda yake son kowa a duniya, sai ya so abin da na zo da shi, hatta yakunu hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ya kasance yayi imani, zuciyarsa ta karɓi abin da na zo da shi 100%. Bala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai kin mika wuya. Da haka mata ku gyara aqidar ku. In kun zo salati ku yi salatin annabi, ku guji salatul fati, shi Umar salati, shegiyar salati, matsiyaciyar salati, ta raba mutane da salatin annabi. Har a nan jihar Bauchi aka samu wani ya fito yana cewa wai salatul fati ta fi salatin annabi. Ta ina? Saboda haka salatul fati ba ta fi salatin annabi ba. Salatul fati daidai take da shara idan an haɗa ta da salatin annabi, ba ta da alaka da annabi. Kuma an kace an ce Allahumma salli ala Muhammad, Muhammadin ciki ba Muhammadul Bakari ba, Muhammadin manzon Allah ba ne, Muhammadul Bakari ne, ba manzon Allah yake nufi ba. Da aka ce Allahumma salli ala Muhammad ba manzon Allah ba ne, Allahumma salli ala Muhammadul Bakari ne. An gane? Yawa. Kamar yadda Shehu Inyas yana da addu'an san ya tashi zai yi, akwai wata addu'a da yake na kiran aljanu, ya hadarata Sheikh Uhuduri, addu'an sa ne shi yake yi. Yawa. Kamar yadda a cikin Jawahirul Ma'ani a nan Shehu Tijjani yake yin addu'a wa kansa, ya ce subhani la ilaha illa ana gairi, wai tsarki ya tabbata gare shi, babu abu mota da gaskiya sai shi. Yawa. To saboda haka mata a gyara imani, karki kuskura ki je kauye daurin aure a ce Fatiha da salatul fati, ki narko salatul fati, ki bar musu salatin su na annabi. An gane? Kada a zo daurin aure a ce Fatiha da salatul fati, a ce Fatiha da salatin annabi. Wannan shine. A canja, a canja. Ya kamata aqida ya shiga cikin mutane. Yawa. Duk wanda ya ce salatul fati ta fi salatin annabi arni ne. Yawa. Sai ya musulunta, sai ya musulunta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka Salatin annabi idan kin yi, Allah madaukakin sarki zai baki lada. Amma salatul fati in kin yi, babu inda aka ce da ki samu lada. Babu inda aka ce da ki samu lada. Allah ya tsare mana imaninmu. Da haka Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lalle Allah da manzansa suna salati wa annabi, shine salatul Ibrahimiyya. Ya ayyuhalladhina amanu, ya kun da kuka yi imani, sallu alaihi, kuma ku masa salati, wa sallimu taslima, ku mika wuya miƙawa zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai ku samu rabo. Allah madaukakin sarki ya samu cikin masu samu rabo. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu cikin al'umman da suke yin ji ji da dai musu amfani. A yau kamar yadda na faɗa muku, insha Allah ta'ala wannan a nan za mu dakata. Zamu dakata a nan insha Allah. Jiya akwai Amira ta yi magana kan cewa akwai magana da za ku yi, to za mu dakatar da tafsirin haka sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Zan ba da dama ne masu tambaya. Tambaya biyu kawai za mu amsa sai mu rufe insha Allah ta'ala. Akwai mai tambaya? Na'am malama.
Tsakanin ma'aurata, mata da miji.
Tsakanin ma'aurata.
Eh, matan tana bin mijin kuɗi.
Na'am. Mata tana bin mijinta kuɗi.
Eh, suna da yara, sai auren babban yansu ya tashi.
Na'am.
Sai ta ce tana buƙatar kuɗinta saboda za ta siya mata kayan ɗaki.
Na'am.
Sai ya ce ba ya shi, ta ce ko filinsa a ƙauye ya je ya sayar ya rufa wa juna asiri.
Ya biya ta kuɗinta. Na'am. Na'am.
To bai bata ba, bai bata ba dai har ana nan har Allah ya ɗauki ranta.
Har Allah ya karɓi ranta. Na'am.
Bana shekara da rasuwanta. To kafin ta rasu sai ta ce gaskiya in dai har bai bata ba, ko ta rasu ba ta yafe mishi kuɗin ba.
Na'am. Na'am.
To shine yanzu malam muke so mu ji yaya ne, tunda da gado a tsakaninsa da ita.
Ko da gado a tsakaninsu, tana bin shi bashi ne bai biya bashin ba har ta rasu. Ko da gado a tsakaninsu za a duba ne a gani, za a kasa gadon. Idan kuɗin ya kai ya karɓi, ya kai idan an raba gadon a cire kuɗin ya biya bashin kuma a masa ƙari, to sai a biya shi wannan, a cire wannan kuɗin a cikin gadonsa, cikin abin da ya gada sai a cire wannan kuɗi, shikenan. Idan kuma kuɗin ya yi kai da kai ne da gadonsa, shikenan. In ciko ne na 500 zai yi kawai, sai ya ciko 500 a matsayin gadonsa, shikenan, an biya bashin kenan. Saboda ita ke binsa sai ya biya. In bai biya ba sai a bari sai ya mutu. In an raba gado an bashi bai biya ba, sai a bari sai ya mutu, sai a zo a cire wannan kuɗi a raba wa magada kuma. Wannan shine. Amma sai ya biya wannan kuɗi, na nan nauyi ne a kansa. Na'am, wa alaikum assalam.
Akan bayanin da kai jiya na maganar addu'a.
Maganan addu'a.
Eh, a tsakanin mata da miji, kamar mace ko mazinaciya ko miji mazinaci.
Na'am.
Ka ce yin addu'a baya karɓuwa.
Kusan baya karbuwa sosai.
Yawwa, to kamar na sata, kamar mace in ta san mijinta yana sata yakan kawo masa su ci.
Na'am.
Za ta iya masa addu'a wajen ya shirya su ci gaba da zaman su?
Eh, za ta, a'a, ai ko wancan din ma ba cewa kai kar ka yi addu'an ba, an dai ce addu'an ne baya karbuwa. Akwai mataki, salasu da'awatun ghairu mustajabat. Addu'o'i guda uku Allah bai cika karɓan su ba. Akwai rajulun lahu imra'atu su'in, mutum ne da yake da mace mutumiyar banza. Mace ce mazinaciya, ba ta sallah, tana zagin iyayensa, ba ta mutunta shi, sai ya zauna da ita wai yana sa tsammanin da ta gyaru. Kana bata wa kanka lokaci ne, ba tsarar ka bace kawai. Mutumiyar banza ne, ku rabu kawai, ta je wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min satihi. Allah zai haɗa kowa da rabansa. An yi, an yi, an yi ta gyaru, abu ya gagara, to a rabu. In ba ka ba ta gurɓata maka ya'ya gaba ɗaya. An gane? To haka namiji kuma idan yana kan wani aiki na barna, za ke yin addu'a Allah ya shirye shi. Amma akwai matakin da namijin da baya sallah an shekara 10 ana masa addu'a, ana masa addu'a, ana masa nasiha yaki, to a raba auren ku kawai, fasiki ne. Wala yahillu lahu subata fasikin wala mujalasatuhu. Kiga baya halatta abota da fasiki ko zama da shi. Wannan kenan. Allah ya shiryar da mu. Na'am. Akwai mai tambaya? To, na'am, wa alaikum assalam.
Malam, ina tambaya akan wai yanka da aka yi kamar dan bikin Maulidi, ya halatta mutum wanda baya hidimin Maulidi ya ci?
Yankan da aka yi domin bikin maulidi. Musulmi ne ya yanka abun maulidi. Malaman da suke nuna karhancin a ci abincin maulidi ko a ci yankan maulidi suna bayani ne akan wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Lokacin da ka ci wani abun su kaman kana ƙarfafa musu bayani. Dan maulidi wanda yake fita yawan zagagara arne ne? Ai ba arne ba ne. Duk wanda yake ce in yas Allah ne shine arne, ba za a ci yankansa ba. Mushriki ne shi. An gane? Duk wanda yake ce Shehu Tijjani Allah ne, mushriki ne. An gane? Amma dan mutum na maulidi yayi yanka, kaga dama za ka iya karɓa ka ci abinka.
Shine. Ai ba arne ba ne shi. An fahimta? Musulmi ne. To amma dai a ranar maulidin ne malamai suke wasu ke cewa kada ka karɓi wani abu a hannunsa saboda ka ƙarfafa masa baya je ya ci gaba da yin abinsa. Kun ga maulidin nan, wannan ba maulidin addini ba ne, wannan abin da ake yi. Wannan biki ne kawai da rainin wayo da bata wa addinin musulunci suna. Shine. To saboda haka idan mutum bai ce Inyas Allah ba ne, bai ce Shehu Tijjani Allah ba ne, shi dai kawai dan yawo maulidi ne, ina da kiɗa yake mu je a rabarbashi. Sai ya zo ya yanka rago, sai ki ce ba za ki ci ba? Musulmi ne, ki karɓi abin ki ki ci. An gane? Ya miki kyauta ki karɓa, ya zo gidanki ki sauke shi, dan uwanki ne. Amma duk wanda yake ce Inyas Tijjani Allah ne, wala bai halatta ki mu'amala da shi, mushriki ne. Kamar irin wannan masu aqidan su Shehu Mai Kano. Shi Shehu Mai Kano fa saboda zunzurutun kafircinsa cewa yi wai manzon Allah, wai shi ya aikin da manzon Allah ma bai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san ba sa girmama manzon Allah, ba sa girmama manzon Allah sam, ba sa mutunta manzon Allah. Yace wai mai dalilin sa? Yace yana da dalili. Lokacin da manzon Allah ya musulunta, mutanen duniya ba su yi yawa haka ba. Manzon Allah shi yanzu ya musuluntar da mutane wai sama da mutum 70,000. Manzon Allah bai musuluntar da mutane ya da addini ya shiga garuruwa kamar haka ba. Da haka shi ya aikin da ya fi na manzon Allah. Kaji dan iska fa. A wannan dan iska ne, arni. Wallahi. Kamanta kanka da manzon Allah, manzon Allah sa hankali. To irin waɗannan ba shi halatta ci yankan su hajiya. Irin waɗannan ba su halatta yan hakika, ba su halatta kuma a bi su sallah dan arna ne. Amma yan yawo maulidi, irin waɗannan maulidi na mukin anguwa, mutum yana ce shi dan dariƙa ne ma bai ma san shi ba dan dariƙan ba ne. Dan baka zama dan dariƙa ya ce an baka a gidan muƙaddami ko gidan shehi, kin je kin karɓa, an dafa kanki ko an dafa kanka, an ce na baka dariƙa, banda shan taba, banda kaza, banda kaza, banda zuwa mene, banda zuwa ziyaran waliyai, suna kishi, in ka je ka zaka fita. To na baka dariƙan Shehu Tijjani, na baka dariƙan Shehu Tijjani. In baka je kai haka ba, baka karɓa ba. Ke ba yar dariƙa bace in dai baki je kika karɓa ba, kawai yar hayaniya ce ki. An gane? To irin wayannan yan hayaniyan ana cin abinci da su, ana komi da sauransu. An gane? Allah ya sa mu dace. Ba su ma san kan menene dariƙan ba, suna dai tafiya ne kawai a cikin sa. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan tafarki na ƙwarai. Ina ga insha Allah ta'ala mu dakata haka in Allah ya yarda. Allah ya daura mu akan daidai, Allah ya gyara mana aqidan mu. In kika tashi salati, salatin wa zaki? Amma salatul fati fa, mun rabu da fati, mun rabu da fati, mun rabu da fati. Salatul fati a karata ta can. Yawa, salatul fati a karata ta can. Amma mu ba za mu yi salatul fati ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wala tu'assir, rabbi yassir wala tu'assir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allah ka kawo mana saukin rayuwa, Allah ka yaye mana kunci, Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Ubangiji Allah ka yaye mana wannan bakin ciki da kuma tashin hankali da yunwa da muke fama da shi. Ya Allah, wa'annan matsaloli da suke faruwa na yan kidnapping da bandits, ya Allah madaukakin sarki ka mana maganin sa. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka sa mana kwanciyar hankali. Allah ka kare mana hukumomin mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka karɓi azumin mu. Allah ka sa mu cikin al'ummar da kake yantawa a wannan wata mai albarka. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka tabbatar da mu akan sunnanka. Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin annabinka. Ya Ubangiji Allah ka sa mu cikin al'umman da suke riko da sunna, suke tabbatuwa akan sunna, suke mutuwa akan sunna. Ya Ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan shiryarka. Allah ka daura mu akan daidai. Ya Allah ka daura mu akan daidai. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wadan zauna tukunna, ku tsaya. Sai mun